Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya ɗage dokar ta ɓaci da ya ƙaƙaba a jihar Rivers. 'Yan sanda sun kama wata mota ɗauke da bindigu a jihar Zamfara. Ƙasar Saudiyya ta saki wata 'yar Najeriya da aka tsare bisa zargin sanya miyagun ƙwayoyi a jakarta. Ga labaran tare da ni Abdullahi Garba Jani. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da ɗage dokar ta ɓacin da ya ƙaƙaba watanni 6 da suka gabata a jihar Rivers. Shugaban ƙasar ya bayyana cewa gwamnan jihar da mataimakin gwamnan da 'yan majalisar dokokin jihar za su koma bakin aiki a ranar 18 ga wannan wata na Satumba. Idan za a iya tunawa dai, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya sanar da ƙaƙaba dokar ta ɓaci a jihar Rivers bisa abin da ya kira rikicin da ya ƙici ya cinyewa tsakanin ɓangaren zartaswa da kuma ɓangaren majalisar dokokin jihar. Hukumar da ke yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa EFCC ta ce yawaitar ayyukan 'yan damfara ta yanar gizo ce ke sa neman biza wahala ga 'yan Najeriya a ƙasashen ƙetare. Shugaban hukumar Ola Olukayode ne ya yi wannan gargaɗin cewa masu ayyukan zamba ta yanar gizo ba wai makomarsu kawai suke lalatawa ba, har da martabar Najeriya a idon duniya. Labarin da jaridar Daily Trust ta wallafa ya rawaito Olukayode na cewa wannan matsalar ta ayyukan damfara ta tilasta ƙasashe da dama sanya tsauraran sharuɗan tafiye-tafiye kan 'yan ƙasa masu bin doka da oda. Rundunar 'yan sandan jihar Zamfara ta sanar da kama wata mota ɗauke da bindigogi akan hanyar Gumi zuwa Sokoto. Mai magana da yawun rundunar DSP Yazid Abubakar ya bayyana cewa jami'an sashen yaƙi da garkuwa da mutane ƙarƙashin jagorancin ASP Bilyaminu Koko ne suka tsayar da wata mota ƙirar Toyota Corolla a ƙauyen Gamban da Gwadabe, inda suka gano makaman da aka ɓoye a cikin jaka da aka lulluɓe su da lemun tsami. Binciken ya nuna cewa makaman sun haɗa da bindigogi ƙirar AK-47 guda huɗu da kuma harsasai 228. Hukumar zaɓen Najeriya INEC ta shawarci 'yan ƙasar da su yi watsi da wata sanarwa da ke yawo a shafukan sada zumunta cewa za ta ɗauki ma'aikata. A cikin wata sanarwa da ta wallafa a shafinta na X, hukumar INEC ta bayyana cewa wannan sanarwa ta bogi ce. Sanarwar ta INEC ta kuma ce an gano masu yaudarar na amfani da wani shafin yanar gizo ne suke neman amfani da damar domin satar bayanan mutane da suke sha'awar samun aiki a hukumar. Hukumar ta yi bayanin cewa ba ta da irin wannan shafin kuma a halin yanzu ba ta ɗaukar sabbin ma'aikata. Hukumomi a ƙasar Saudiyya sun saki Maryam Abdullahi Hussaini, 'yar asalin Najeriya daga jihar Kano, wadda aka tsare a Makka bisa zarginta da ɗaukar jaka mai kunshe da miyagun ƙwayoyi. Kazalika an kuma saki waɗansu 'yan Najeriya biyu, Bahijja Aminu da Abdulhamid Sadiq, da su ma suka fuskanci irin wannan tuhuma. Maryam ta sami 'yancin ne bayan kwashe sama da makonni 5 a tsare sakamakon shiga tsakani da gwamnatin Najeriya da kuma tabbatarwa da hukumar NDLEA mai yaƙi da shan ƙwayoyi ta yi ta Najeriya cewa ba ta da laifi. Jaridar Premium Times ta rawaito cewa an kuma tabbatar da cafke wani mai suna Muhammad Ali Abubakar da waɗansu masu taimaka masa waɗanda ake zargi wajen jefa fasinjojin cikin wannan ƙangi. Ƙarshen labarin kenan, sai dai kafin mu yi bankwana da ku ga bitar muhimman kanunsu. Bola Ahmed Tinubu, shugaban Najeriya, ya sanar da ɗage dokar ta ɓacin da ya ƙaƙaba a jihar Rivers bayan cika wa'adi na watanni 6. Rundunar 'yan sandan Najeriya ta sanar da kama wata mota ɗauke da bindigogi a jihar Zamfara. Ƙasar Saudiyya ta saki wata 'yan Najeriya da ta tsare bisa zargin sanya miyagun ƙwayoyi a cikin jakarta. A madadin dukkanin waɗanda suka yi hidima domin ganin labarin sun zo muku a daidai wannan lokaci, ni da na gabatar Abdullahi Garba Jani nake cewa ku kasance lafiya.